Yadda aka fafata kenan a gasar furucin haruffan kalmomi ta ilimi a yanar gizo na shirin nan na NLP tsakanin ɗalibai daga makarantun firamare daban-daban da ke jihar Borno. Gasar ta gwajin kaifin basira, Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya UNICEF tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno da kuma sauran abokan hulɗa ne suka shirya. Wannan gasa tana da matuƙar tasiri wajen cusa kaifin basira ga yara ɗalibai, a cewar Tina Charles, jami'a a fannin harkokin ilimi ta UNICEF.
Shi Nigeria Learning Passport shi digital platform ne wanda yara suke koya na zamani online. Kuma wannan gasan da muke ɗin nan, muna son mu ƙarfafa yara ne, mu tabbata cewa sun iya koyo a wannan ranar gizo ɗin nan. Da kuma na san cewa ba ita sun koya hakan nan kuma sun samu prizes idan suka winning competition ɗin nan, zai ƙarfafa su gobe su ƙara koya, su gaya ma sauran ɗalibai, su gaya ma 'yan uwansu kuma cewa akwai wata hanyar koya wanda ba kawai a cikin classroom ba ne. Za su yi amfani da Nigeria Learning Passport su koya daban-daban subject da yake kan Nigeria Learning Passport.
Ko me ɗaliban da suka fafata a wannan gasa da kuma waɗanda suka yi nasara ke cewa?
Na ji daɗin wannan abun, Allah ya taimaka musu.
Na ji daɗi da UNICEF da NLP, the winner of the NLP quiz competition.
Ilimi dai shine ƙashin gadon bayan ci gaban kowace al'umma. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.